بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Lahadi 21 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Disamba, wata na 12 kenan a miladiya, shekara ta 2024. A cikin jadawalin da muke karantawa a zagayen karatu na sati a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, yau sira za mu duba ta na Rasulullahi. Da sakamakon wasu dalilai mun samu kullum dai daman ana karyawa da wannan babbar mu'jiza ta manzan Allah, wannan littafi na Alƙur'ani da Allah ya girmama annabi ya bai wa manzan Allah wannan littafi. To shi ma Alƙur'ani daman shine ma sirar manzan Allah, shine ma tarihin annabi, kai bari ma Alƙur'ani shine halin annabi, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa. To na samu ana karanto cikin Suratul Isra'i aya ta 61, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nabbahar da al'umman manzan Allah gaba ɗayansu, ya tuna musu asalinsu Annabi Adamu alaihi salam, kuma yake nabbahar da wannan al'umma cewa duk mutumin da Allah ya ɗaga ya baiwa daraja, to zai gamu da a'ada'u, maƙiya. In dai ɗaukaka ce, to tana tare da maƙiya, sai dai in bata amsa sunanta na ɗaukaka ba. Wannan sai aka komar da mu zuwa farkon halitta a zahiri, Annabi Adamu, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake baiwa mala'iku labarin zai yi shi, duk da mala'iku sun kawo su a azaru cikin hikimar Allah, amma Allah ya gaya musu dalilai kuma sun sallama. Wanda bai sallama ba shine shedan. Saboda haka babban maƙiyin ɗan adam, babban maƙiyin ɗan adam shedan. Sannan a zo magana zuciyarsa, sannan a zo ma har cikin ‘'ya'yansa ma zai iya samun maƙiya, har cikin matansa zai iya samun maƙiya, abokan kasuwanci ne, abokan ɗalibta ne, abokan maƙwabtaka ne, a ko'ina za ka iya samun maƙiya. Amma manya-manyan maƙiyanka babba sheɗan, zuciya, sannan abubuwa su biyo baya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo inna littaukidi a wasu nasoshi: inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwa. Allah ya ce haƙiƙa shaiɗan maki ne a gare ku, duk yanda za a yi ku riƙi shaiɗan maki, aduwwun ne gare ku, fattakhiduhu, ku riƙe shi. Sai kama fa'ulin bai ce aduwan, ku riƙi shaiɗan ya zama maki. Saboda haka waɗannan ayoyi ababen dubawa ne ƙwarai da gaske, duk da lokacin mu ya riga ya tafi. Me Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa cikin waɗannan ayoyi na cikin Suratul Isra'i?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Sai Allah yake gaya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tuna lokacin da wa iz haƙiƙa tuna lokacin da qulna lil mala'ikati, mun gaya wa mala'iku. Wannan Suratul Baqara yake ma maimaitawa. Wa idza qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Har zuwa dai wannan kissa da Allah ya kawo. To shine a nan ma ta sake maimaituwa, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Dama Alqur'ani ya gaji haka, za ga wasu surori sun yi kama da wasu surori, wasu ayoyi sun yi kama da wasu ayoyi, wasu kissoshi sun yi kama da wasu kissoshi, ko kissa ma iri ɗaya ce amma a can an ɗan rage ta, ko a can an ɗan faɗaɗa ta, ko a can an tsallake wasu abubuwa. Saboda haka wannan dai maganar kissa ta halittar Annabi Adamu da Allah ya Annabi Adamu ya sa mala'iku su yi sujjada, tunda ya ce inni alau ma la ta'lamun, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, har zuwa dai abin da ya afku. To a nan shine Allah sai yake sake maimaita wannan, tuna lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujjada ga Adamu.
فسجدوا إلا إبليس.
Kaga fa'ul fuja'iyya kenan, take Ba wata tantama, domin dama Allah ya faɗi siffan mala'iku da halayensu, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, yi suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa, ko wa yaf'aluna ma yumarun, suna aikata abin da aka umarce su. Su mala'iku take sai suke sujada ga wannan kaka namu Annabi Adamu alayhi salamu.
إلا إبليس.
Sai Iblis, makiyin nan da muka yi magana, shine shaitan.
قال أأسجد لمن خلقت طينا؟
Yace cap cap, qala shine abin da shaitan ya ce, cap, a asjudu, ya ma za a yi haka, yanzu ni zan yi sujada? To kaga girman kai kenan. Abin da halara Allah take nufi, duk abin da ta yi kabi, kuma har gobe Allah zai jarabe ka da wannan sujada, ko gobe Allah sai ya mai da kai shaidan din a ma'ana. Menene shaidan a ma'ana? Abin da kake ganin ka fi shi daraja, ko ka fi shi cancanta, ko ka fi shi kima, ko ka fi shi asali, ko ka fi shi wani abu, sai Allah ya daga shi dandana a kanka. Da ka ja irin jan shaidan ne, da ka yi hassada irin hassada da shaidan ne. Eh, to wannan shine abin da ake nema, bawa ya sallama halar Allah. Muradi muradil haqqi wal abdu khalqalam. Haka shi Ibrahim ya gaya mana ai a tarbiyya a cikin lamarin bin Allah, sai ce ni ba ni da wani muradi sai muradin Allah. Muradi muradil haqqi, abin da nake da buƙata, ba ni da wani muradi sai abin da Allah ya yi. Wal abdu kalqalami, bawa kaman alƙalami ne. Alƙalami aka rubuta A da shi zai ki, in aka rubuta B zai ki. To bawa ya zama alƙalami duk inda ta juya. Wa azkuru baitan qila qabli wa innahu makali wa hali hala tabdiqi wa banki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. Shau ya ce ina tuna wani baiti da magabata sun maimaita shi, ba na ba ne. Yace ba baiti na ba ne, ba ni na yi shi ba, kaji adalci. Wa azkuru baitan qila qabli, ina yawan tuna wani baiti da aka faɗe shi kafin zuwa na. Wa innahu makali wa hali, baitin nan yayi daidai da maganganuna da hali da halayena ko halina, halata biqi wa banki, lokacin kunci da takura. Menene baitin? Sai ya ce idza kanat al aqdaru min malikil mulki. Masana sun faɗa tun a farko, in dai al'amura na kaddare kaddare daga mamallaki mamallaka ne. Wai mamallaki mamallaka? Allah. Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Idza kanat al aqdaru min malikil mulki, idan kaddare kaddare daga mamallaki mamallaka ne Allahu, basiyani indi, duk ɗaya ne a gare ni, ma ya sirru, abin da zai sa ni kyalkyal kyalkyal da dariya, wa ma yubuki, da abin da zai sa ni kuka. Sai ka zama haka ka zama mumini, sai ka zama haka ka zama mumini, da abin da zai sa ka kuka da abin da zai sa ka dariya, ka kalle su a Allah ne ya koro su kur. Shine yana cewa ila Ahmad al-Mahi ilai tawjihi wa siyani indi madihi wa munaqisi, da me yaban da me sukan, ni dai Allah na nufa kura. To wannan hadisi kuma shi yake mai da kai an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Saboda haka sallama wa abin da Allah ya daga, abin da Allah ya fifita, abin da Allah ya bayyanar, wanda Allah ya nada, in ka sallama Allah sai baka wata falala kuma daban. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka, ka take ta a lokacin da Allah ya ɗaga wani, ko da kuɗi, ko da mulki, ko da ilimi, ko da wani abu, ka ji za ta yi hassada hassada, take ta, ka nemi taimakon Allah akan ta. Shaiɗan ne. Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin shaiɗani, farma sayyidul wujudi. Dan ta inda suka yi baran-baran kenan. Dama haka Allah da ya shirya a azaliya. To sai aka yayi ce a asjudu, yanzu ni kamata ai dai kaje kana arba'atun mulikatun lil abdi, ko malamai hikima suna cewa arba'atun mulikatun lil abdi, ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Arba'atun mulikatun lil abdi, ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Abubuwa guda huɗu su ne in bawa ya riƙe su yake ganin su ne ra'ayinsa, to ya halaka. Ana, ni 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 ɗin nan, ni ɗin nan, to kaiwa. Wa nahnu, mu mu ɗin nan ra'ayi haka, mu mu ɗin nan, wa abi, babana babana babana, wa jaddi, kakana, mu mu gaji kaza. A'a, abin da ake da buƙata ka sallama wa Allah. In ma a wani abu ne na alhairi, ka dinga Ƙoƙarin ka assasa alhairi, ba za ka ce ai babanka ko kakanka ba, kai ina alhairin ka kai? Saboda haka shi kaga cewa a asjudu, ni yanzu kamata shine ai lisanul hal, kamar ni asjudu, in yi gaisuwa, in sunkuya, in ce ina kwana ko sanninka, liman khalaqata, Allah bai ke gayawa ga abin da ka halitta dinan tabo a gabana fa aka yi shi, a gabana aka yi shi. Inda zaka dinga ganin wani dan baiwa a gaban ka yazo, musamman ɓangaren addini, dan anan gwagwagwa ta fa halakar da mutane. A addini yaro ya taso a ƙaramin shekaru ya samu ilimi na addini, ƙur'ani da hadisai da ulumu, dan da a gabanmu sai ya ce wani zan bi sallah ko wani zan yi kaza, a gabana ya taso, ko Allah ya ba shi ya za ka yi. Amma idan a kuɗi ne fa, wannan abun baya ba a ja. In a kuɗi ne ko a mulki, in ka ja a fili physically ne wannan. Yaro ya taso, kai baka riƙe 100,000 taka ba, yaro fa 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 ya haura miliyan 500, ya haura biliyan, kasuwa ya buɗe da rumfuna, kai ka tashi ba cin yau ba na gobe, ya ɗauko 100,000 duk karɓa za ka ga gobe. In ya zo za ka yi tafiya a wata mota ta miliyoyi, za ka tafiya a ƙasa, baka da keke, baka da babur, baka da jaki, baka da abin hawa, takalmi duk ya soshe, za ka tafiya kilomita 10 a ƙasa, ya zo ya ce shiga baya, a guje za ka ce ka shiga, a buɗe ma AC, kana bala kunnuwa kamar tsohon zomo, kana jin daɗi, ai ɗan wane ne ya ɗauko ni. Kaga wannan duniya ce, ba cika ja da ita ba. A addini aka fi ja, yaran za mu bi, yaran za mu bi. To wannan jahilci ne, hasada ce, girman kai ne yake jawo haka. Saboda haka asjudu liman khalaqata dinan magana Iblis ce, Allah yake gaya haka. Sai Allah ya ce mi?
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي.
Ka ji fa abin da yake gaya Allah kiri da muzu. Za a yi fa a gaban halar Allah yake wannan tsiwas. A ra'aitaka, Allah kana gani, ya kake gani? Na'am.
هذا الذي كرمت علي.
Wanda ka fifita shi a gabana ka yi abu kuma ka ce ya fi ni. Kaji Allah yake yi tiraji, a gabana ka yi abu ka ce ya fi ni girma. To wala kada karramna bani adam, ƴaƴansa ma sun fi ka, ƴaƴansa ma ba Adamun ba sun fi ka, ka girmama shi, ka fifita shi a gabana.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة.
To wallahi a gaban Allah bai yake wannan, la in akhartani, in dai ka jirkinta mun rayuwa zuwa kiyama, la in akhartani, in dai ka jirkinta mun rayuwa ta
إلى يوم القيامة.
zuwa ranar alkiyama.
لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Billahi alazim sai na halakar da ƴaƴansa kaf, sai ƴan kaɗan waɗanda suka gagare ni. In Allah da mun gagare ka.
إن شاء الله.
Don ubanka.
إن شاء الله.
In Allah da mun gagare ka. A'udhu billahi minka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Eh, Allah ya samu fi ƙarfin zuciyarmu da ƙarfin shaidani. Eh, Allah ya samu fi ƙarfin zuciyarmu da ƙarfin shaidani, mu take ta, mu take shi. Alladhi yususu fi sudurin nasi, wanda aka ba shi dama ya ta wasu wasi, yi girman kai, yi izza, yi fankama, yi hassada, yi kyashi, take wancan, buge wancan, duk sharrin shaidan da zuciya ne. Ne wa khalifan nafsa wa shaidana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusuwa fatahimi, inji Shehu Busiri a cikin Alburda. Ka saba wa shaidan da nafsu, eh, ka saba musu, wa khalifan nafsa wa shaidana wa asihima, kai saban su, ka saba musu. Wa inhuma ma hadaka nusuwa, idan suka yi ma tsantsan nasiha kai tuhuma. Zuciya takan yi nasiha sai ka tuhume ta. Kana cikin mutane zaka tashi kai nafila, tashi ka dan gwada sallah, su gane ka yi ruku, ka yi sujjada, to kakkai. Idan kuma kariya za ka yi, ai in ka miƙe kuma za a ce riya kake, tashi ka yi. Ka kula da wannan sharrin. Za ka iya yin aikin alheri ce ai za a ce ma ba dan Allah kake, to ƙarya kuke, sai na yi. Yayin da kuma suka to ɗan gyara kai me ka ce banki, duk inda suka buga ka kula, ka take suka wuce wajen. Haka yake. Na'am.
قال اذهب فمن تبعك منهم.
Sai Allah ya ce To fita, tafi ka ba mu waje, izhab, bar gurin, aljanna kenan fa aka koras. Izhab, sai ne?
فمن تبعك منهم.
Duk wanda ya bi ka daga cikin ƴaƴan Annabi Adamu.
فإن جهنم جزاؤكم.
Da kai da su Jahannama ce sakamako. Ka san a lahiran ma bayan an gama hukunci gaba ɗaya an shiga wuta, sai ya zo ya kafa dandali, ya kirawo yan wuta ya ce, to kun ga dai Allah ya muku alƙawari, ni ma kawai baka tatan na zo ne muku alƙawari, kuma kawai sai ku bi ni. To a yau ba za ku kawo min ƙara ba, zan kawo muku ƙara ba. Kowa ita kansa zai yi laccar ƙarshe a cikin jahannama. Shedan in Allah da ba mu a gurin, sai dai mu gani a talabijin. Eh, akwai talabijin, ita talabijin dama a lahira aka kirkire ta, a aljanna nan kawai turawa ne suka yi bincike a cikin lamarin Qur'ani. Fatala farahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Rabbi inna li qarin. Wannan dan aljanna ne yake magana, ya ce ina da wani aboki gagarere gagarere kafiri a duniya, ka nuna min shi mana. Sai a nuna dan aljanna talabijin din da zai gano wannan kafirin a wuta. Ta nan suka fahimci wasu abubuwa. Shi alƙur'ani kawai magana yake ma duk dungun da ya maka, to in ka zurfafa a cikinsa akwai wasu abubuwa ba zai fita ma ƙarara ba fili, zai baka iya lamba ɗaya a fili. Mai nisan ilimi da bincike sai ya samo lamba biyu a ciki, sai ya samo lamba 1000 a ma'ana ɗaya. Ya danganta gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka, ma'ana gwargwadon zurfin iliminka, gwargwadon samun natijar alƙur'ani. Na'am.
Fa inna jahannama jazaa'ukum mawfura.
Jahannama ce Sakamakon ku jaza'an, sakamako ne mafuran, abin cikawa, an cika muku sakamako.
Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika.
Ka je ka binciki, ma'ana ka binciki, ka finciki, ka fizgi, ka yagi wanda ka samu dama a kansu. Tabbas ko yana yaga, don harkar shaidanin ta fi sha'awa, an fi cika, an fi burga, an fi kaza, an fi kaza. Ka binciki duk waɗanda ka zo, istifzazi kenan, wanda ka samu dama, in Allah da ba shi da dama kanmu, wanda ka samu dama, manista tsata, wanda ka samu dama.
Minhum bi sautika.
Da iya sautinka na kira, ta cikin mata ne, ta cikin sauti ne, ta cikin amo ne na wani abu na jin daɗi, ja su.
Wa ajlib alaihim bi khailika.
Kuma ka jawo su da ababen hawanka, ko dawakai ne, ko jakuna ne, ko raƙuma ne, ko alfadarai ne, ko kekuna ne, ko babura ne, ko motoci ne ƙira, ko jiragai ne na sama, na ruwa ko na ƙasa, ko wasu abubuwa da za a yi designing ɗinsu a kyautata su, amma sai an ci haramun za su mallaka. Ja su ta nan, ja su ta nan. Manya-manyan gidaje ne ƙerarru, kyawawan mataye ne, sai da kuɗi, kuma kuɗin sai ta haram za a same su. Ja su ta nan, duk yanda za a yi, ja su ta nan. Ka kamar umarni aka bashi, labari yake baka ta inda shaidan yake jan mutane, ta waɗannan abubuwan da aka lissafa, ta waɗannan abubuwa.
Wa rajlika.
Da kuma wato rajilika, yaƙin ka na ƙasa, wato yaƙi na dawakai da yaƙi na sojojin ƙasa, shaidanu kala kala. Kaga kwalin sabulu ma sai an sa dalleliyar mashi. Da za a sa wani garjejen namiji baki mai gashi, gashin baki da gemu buzu buzu, ba aski ba komai a jikin kwalin sabulu, aka zo aka sa kuma wani kwalin sabulu, aka sa wata tsaleliyar mace kyakkyawa, da mutum ya sai ga kawai ba fa su ba ne mutane, ba fa mutanen ba ne, hotuna ne. Sai ga ba ne ba wancan me wannan ɗalin na tsalele budurwa hoton za a saya shi. To ja su irin ta nan ma, suna son mata, ja su ta nan.
Wa sharikhum fil amwali.
Kai sharing da su, kai sharing da su, ka zuba shiya da su, ku yi gamayya wajen ka jawo hankalinsu. Suna son kuɗi, ka kamar wata dama ake bashi, suna da bala'in son kuɗi, ja su ta nan.
Wal auladi.
‘Ya'ya ma suna so, ja su ta nan. Ɗan mutum ya ɓarna ta gaske ce bai ba, eh, ai ɗansa ne. To shi ɗan ne ko ɗanka ne, rashin gaskiya ba shi da gaskiya kawai, kada shi ɗan ya zuga ka, an gane ai, ko kuɗi kaza kaza. A ta Annabi Isa da wannan bawan Allah Annabi Isa alaihi salam, ka san shi ba shi da gurin kwana, duk inda dare ya kama nan zai kwana. Eh, Annabi Isa ba, wato ruhul lahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu.
Ya raya matattu, ya yi tayar da kutare da makafi da sauransu. Gashi bawan Allah zahidu hakikatan, in ba manzo Allah ba wanda ya fi shi zuhudu, domin shi manzo Allah ya samu duniya ba da ita, shi ko dama wancan bai samu ba. Saboda haka Annabi Isa zai tafiya ko wani almajirinsa, wani irin muridin nan nasa wanda ya dafe ba wani sai kai, irin dai halin dan adam. Ana tafiya da Annabi Isa da wannan mutum. Kawai Annabi Isa yana so ya masa imtihani, sai ya samu wasu, wato ana cikin tafiya, an gane yayi. To Annabi Isa sai ya ɗebi gurasa guda uku. Annabi Isa ya guzurin gurasa guda uku, ko ka kira kaman burodi ko waina, khubza dai abin yake. Annabi Isa ya aje za a ci a hanya. Da aka je masauki, Annabi Isa sai ya ce dakata ina zuwa, sai ya shiga zai yi qada haja, sai ya bar wannan muridi nasa da gurasa guda uku. Muridin nasa yunwa ta kama shi, kuma in an dawo ci za yi, amma Annabi Isa yana tafiya, wannan muridin sai ya cinye gurasa ɗaya. Ya cinye gurasa ɗaya tun kafin Annabi Isa ya dawo. Da aka zo aka gaba ka zauna a masauki, za ka ɗebo gurasa sai ga guda biyu. Annabi Isa ya ce na guda ɗaya ce, bai san inda take ba. Ya ce ai guda guda uku ce. Ya ce to dai ni dai ban san. Ya ce dan zatin Allah, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah. Ya ce wallahi bai san inda gurasa take ba. Shike nan Annabi Isa ya ɗau ɗaya, ya ce to ga ɗaya, kowanne ya cinye ɗaya. Kaga shi wancan kama ka sani ya ci biyu. Ya Annabi Isa ya ce to sana cikin tafiya sai yunwa ta sake kama su a daji ne. Annabi Isa sai ya kirawo barewa. Da Annabi Isa ya kirawo barewa sai ta zo. Annabi Isa ya kama ta, iyanka ta, aka gasa, aka ci nama, aka yi komai, aka ƙoshi. Da shi da wannan muridin, bayan sun gama ci, Annabi Isa ya ce ta lokacin nan kawai yadda ki kashin yake kun bi izinin lahi. Barewa ta tashi garau ta yi daji, su kuma sun ƙoshi a gaban wannan mutum. Ya ce to na haɗa ka da girman Allahn da ya ciyar da mu a naman bare wannan, kuma ya raya bare wannan, don girman zatin Allah ya ci gurasa na. Ya ce wallahi ban sani ba.
Subhanallah.
Ha, subhanallah gaske Aliyu, subhanallah gaske, duniya kenan. Wasarikum fil amwali nake so in gaya ma anan. Zuwa ne kurin Allah ne za a yi haka yau. Shikenan suka tafi, suka tarar da kogi ya ka ruwa, ba a tsallakawa, ba masu komi, ba masu jirgin ruwa. Annabi Isa ya ce ka hannunka, bismillah, suka taka ruwa ɗauɗau suka tsallaka. Eh mana, ba abin da ya same su sai da suka tsallake kogi. Annabi Isa ya dubi wannan mutum ya ce to ina haɗa ka dai da girman Allah, Allah da ya tsallakar da mu daga ruwan nan ko jiki ya mu ba. Allah ka san wanda ya cinye gurasa nan? Ya ce wallahi na ga ba ban sani ba.
Subhanallah.
Da wuri ka ji yadda ɗan adam yake wa tuhibbunal mala hubban jamman, na wala'i san kuɗi sai ɗan adam. Kawai Annabi Isa yana samun wasu duwatsu tari guda uku manya manya. Annabi Isa ya tashi na fula raka biyu, ya ce Allah ya mai da su dinari, kaman kuɗi rafa rafa ta naira dubu dubu ɗan Najeriya ne ko dala dala. Himmuli guda uku. Annabi Isa ya ce to ga kuɗi, ya ce ga kuɗi annabin Allah. Ya ce ɗau ɗaya, ya ce na ɗauka, ya ce ni ma na ɗau ɗaya. Wannan ɗayan a bashi, in Allah ya bayyanar da wanda ya ci gurasan nan. Tunda abin daman guda uku ne. Sai sun kai da kai, ce wallahi ni ne. Wallahi lokacin da ya ce amma yanzu na haɗa ka da girman Allah.
Aka gama.
Na haɗa ka da Allah da ya ciyar da mu. Ya raya barewa, ga raya barewa a gaban ka akai. Ka ƙi faɗar gaskiya aka tsallaka da mu ya ce wallahi ni na cinye. Dama Annabi za ta yi in Allah ya bayyanar da wanda ya cinye wannan gurasas. Sai ya haɗa ya tasa ce to ni ne. Ya ce to tun da haka ne ba Allah a zuciyarka, duniya ce, kuɗi kuɗi ne a gabanka, sai dai ka haɗa duka.
Kawai.
Haɗe duka ukun ma dinar. Ya ce eh na bar Allah.
Subhanallah.
Ce na bar Allah.
Haka aka yi a ƙaramin wallahu. Mun sha karanta wannan kisa a baya can. Sababbin ɗalibai ne bai santa ba. Duk wanda bai santa ba sabon ɗalibi ne a nan. Yawwa. Annabi Isa ya ce zan ban maka waɗannan tili uku, amma ba kai ba ni ba kai ba Allah. Ya ce na yadda. Annabi Isa ya ce haɗe. Annabi Isa ya kama gabansa ya tafi ya bai. To ya rasa kuma ya zai da dukiyar, ya za ta ɗebu, da buhu za a ɗiba ko a rumbu za a sa ko a sto za gashi dai a daji. Ya sa ta a gaba can, sai ga wasu murguza murguzan ƙarci guda uku su baba suka dube kariya aka yi a dukiya ta je. Suka ce to wai ba ka yi kunji kunji. To sai dai a raba da mu. Suka ce sai dai ka raba da mu in ko mu kashe ka. Sai ya ce to ya yadda. Suka ɗibi wani abu daga dukiya suka ce je ka cikin gari ka so mana abinci, yunwa muke yi. Bayan ya tafi sai ke cewa ma za a yi in bar Allah, in bar annabin Allah akan dukiyar nan kuma a ce sai mun raba ta huɗu? Ai duk yanda za a yi sai na sa guba, zan zo in siyo musu abinci, amma zan zuba sai sun mutu. Ya je sai abinci ya zubo gubar da an ci mutuwa za a yi. Su kuma ashe bayan sun tafi sai shaidan ɗin ya zuga su ma wa sharikum bil amwali, sai zuga ya za ku raba ma da shi, ku uku ne ba, ku uku ne ba, akan me ma sai an raba da shi?
Ya zama cikas.
Ah, kaga shaidan ya zuga su, kaga fa da zama dan me za a raba da shi? Ai kawai ba za ta rabu huɗu ba, kowa ya ɗaya. Daga ta haka za yi to ya za in ya da ya dawo ku buge shi. La ilaha illallah. Da ya dawo ku make shi. Shi kuma can ya hada bam. Ya zo kawai ya ba su suka ci. Sai ce to don ubanka ba za a raba da kai ba. Sai suka make shi. Can kuma ciki ya juya su ma kuma da suka mutu. Kaga nan ake kiran mutuwar kasko. In ka nan ce mutuwar kasko ta hakika. Annabi Isa bayan ya gama siyaha sai ya dawo, ya ce to duniya mal'uniya ce. Ya tara ba wancan ya mutu, tun uku a kwance ga dukiyar. Ya yi addu'a ta baje kawai.
Kawai.
To shine wa sharikum fil amwali wal auladi, in gaya maka hatara ke. Me aka ce ayar? Lokaci ba yayi.
Wa'iduhum.
Wa idhum, ka dinga sa musu buri zaka kai kaza. Shi yasa da a ce mutum in ya fita kasuwa ₦10,000 yake samu, yana zuwa da sabon aka bashi 10,000 ca zai to na fito da kabar dama wata yau 20 zan samu, ba dawowa zai ba. Duk kuɗin mai kuɗi da kake kallonsa jani talaune, zuciya ta buɗe gaba yake kalla, ba wanda ya wadata. Ko kaji mutum ya ce da neman kuɗi, zuciya tana nan tana harbawa a cikin rayuwarsa, buri ne. Wa idhum, kai musu alƙawari za su samu kaza in sun bata, za su samu kaza in sun yi kidnapping, za su samu kaza in sun yi 419, za su samu kaza in sun yi secret society, in za su samu kaza in sun yi kaza, in sun yi mafiya, in sun yi kaza. Wa idhum, dai ba su alƙawari in sun kai mukami kaza sun ba da cin hanci sun samu kaza. Wa idhum, in yan siyasa ne ce ne su tara da yawa kuɗaɗe. Wa idhum, ce ne za su ci zaɓe nan gaba su tara. Wa idhum, ce ne za su nemi gwamna, ce ne za su nemi. Wa idhum, ka dinga sa musu buri. Me ya ce?
Amma wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura.
Ba amma ba. Wa idhum, kai ta musu alƙawari. Wa ma idhum shaytan.
Na'am.
Shaytan baya alƙawarta wa ɗan adam wani abin alhairi
illa ghururan.
Sai ya rudi, yaudara ce a cikin matsaya na. Allah ya mu daga sharrinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.